Tashar Zamantakewa tasha ce da za ta riƙa kawo muku shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ta kawo muku abubuwa da suka ƙunshi zamantakewar gidan aure da shawarwari game da yadda za a magance su. Domin kallon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Mun gode da kallon tashar Zamantakewa TV.
A yau mun zo muku da littafi na fasihiya kuma hazikar marubuciyar nan wacce ta shahara gurin faɗakarwa, nishaɗantarwa, haɗi da ilmantarwa. Ba kowa bace face mai suna Farawa.
Mamuji Nur Albi.
Ƙoƙarin komawa ta zauna kan kujerar robar da ke gaban wheelchair ɗin da mahaifinta yake zaune a kai ta yi. Bayan ta aje cup ɗin da ta gama basa magani a baki kan ɗan ƙaramin tebul ɗin da ke gurin. Ta ɗago idanunta a hankali cikin natsuwa ta kalle sa ba tare da ta ce komai ba na tsawon mintuna 2 kafin ta ɗan motsa bakinta cikin wata natsuwar ta sakar masa murmushin da yake narkar da zuciyarsa da tsananin tausayinta da ƙaunarta, don kuwa yana jin raɗaɗi da zafin dukkanin murmushinta wanda ya riga ya san ba komai a cikinsa face damuwa, kaɗaici, maraici, rashin uwa da kuma rashin uba, duk da shi uban gashi a raye amma tamkar baya raye yake, dan bai da wani abin da yake iya yi mata bayan nuna mata zallar ƙaunarta daga zaune sai kwance. Ganin irin kallon da yake mata wanda koyaushe yake nuna gazawarsa a matsayin na uba, ita kuma bata taɓa yi masa kallon ya gaza ɗin ba, saboda ta san hakan ƙaddararsu ce su duka, tun daga kan mahaifiyarta da bata raye har momi wadda take ganin ita ce tafi cutuwa a ta kowane ɓangare na rayuwarsu. Sauke idanunta ta yi daga kallonsa tare da kai hannu ta zari tissue mai ɗan yawa ta hau goge masa gefen rigarsa da ruwan maganin masu kala suka zuba. Ta sauke siririn numfashi a hankali ta buɗe baki ta furta, "Abba, ka daina kallon kanka da yanayinka a matsayin ka cancanta hakan saboda abin da ya faru. Ka daina kallon kanka a matsayin wanda ya lalata rayuwar 'yarsa ya kasa mata komai bayan kai ne komai nawa. Ni ce rabon haihuwata da zuwa na duniya ya tarwatsa kwanciyar hankalin rayuwar." Rintsa idanuwa da ya yi cikin jin ɗacin zancenta ya yi daidai da dafa ta da aka yi da hannuwa biyu a kafaɗarta don hana ta ƙarasa zancen. A hankali ta sauke ajiyar zuciya ba tare da ta ɗago ba. Ta ɗan sake sauke numfashi mai sanyi da rashin sauti kafin ta waiwayo da kyakkyawar fuskarta. Idanuwanta ba su sauka kan 'yar uwarta kuma antinta da ta dafa ta ba, sai akan momi suka fara sauka wadda ke tsaye bayan Anti Sa'ada ɗin. Kyakkyawar fuskarta kamar yadda ta santa tun tashinta a ɗaure, babu sakewa, babu fushi, sai yanayinta da ke sake nuni da har lokacin kallon rabon da ya lalata rayuwarta da ta 'yarta take mata. A hankali ta ɗauke idonta daga kanta tana mai ɗan sunkuyar da kanta a hankali tare da miƙewa tsaye daga gurin ta raɓa gefen Anti Sa'ada ta koma bayanta ta tsaya cikin tattausan muryarta ba tare da ta sake kallon momin ba, cike da biyayya ta ce, "Barka da safiya, momi." Kamar yadda ta sani tun tasowarta har zuwa shekarunta na yanzu da take da su, momi ba taɓa amsa gaisuwarta ba, wanda hakan sabo ne a gare ta kuma baya damunta, kamar yadda ko sau ɗaya ba taɓa tsallake ranar gaishe ta ba, don kuwa ba ta taɓa ganin laifi ko jin haushin momin ba. Kallon uwa kuma mariƙiya take mata tare da wani girmanta mai tsanani da take gani. Ƙarasuwa cikin falon gaba ɗaya momin ta yi cikin tafiyar natsuwa ta isa kan kujerar da ke gurin ta zauna, sai a lokacin ta kalle sa da kyau, murya a natse ta ce, "Barka da safiya." Shiru suka yi dukkaninsu saboda sanin ba wani iya magana abban ke yi ba, musamman da kwana biyun nan jikin nasa ke ɗan sake rikicewa duk da tsawon shekaru masu yawa da ya ɗebo daga zaunan sai kwanci. Sai da ya mata kallon mintuna kamar yadda ya saba yi mata kullum kafin ya iya ɗaga kansa a hankali cikin wani irin na yanayi na sanyin jiki da yake ɗan ji. Numfashi mai sanyi ta sauke a hankali kafin ta ɗauke kallonta daga kansa cikin sanyin murya ta ce, "Dr. Abubakar ya kira akan yana hanyar ƙarasowa, kana tunanin hakan zai?" Dakatawa ta yi da maganar tare da yin shiru kafin ta ɗan waiwaya a hankali ta kalli inda Sa'ada ke tsaye ba tare da ta ce komai ba. Suna ganin hakan suka nufi ƙofa, ita ce a gaba, jikinta na ƙara bayyanar da sanyinta amma taurin zuciyarta na sake ɓoye hakan. Kai tsaye ɗakin Anti Sa'ada ɗin Sa'adan ta ja ta suka shiga, ta nuna mata bakin gado da ido tana cewa, "Zauna a nan, ina zuwa." Fita ta yi ta nufi kicin ta duba abincin da aka yi karin safiya da shi.
Ta ga sauran doyar da ke cikin kular da alama ba a ci ba. Ta ɗauki plate ta zuba mata farar doyar tare da soyayyar jan miyar da ta ji albasa. Ta buɗe ɗan ƙaramin firij ɗinsu da ya ɗan tsufa amma yana aiki, ta ɗauko mata pure water ɗaya masu sanyi, ta nufo ɗakin. Ta ƙarasa har gefenta ta zauna a hankali ta da kiran sunanta cikin tattausan lafazin da ke nuni da irin tsananin son da take wa 'yar uwar tata, wanda bayan Momi da ta haife ta babu wanda take so kamar ta. "Laila," ta kira sunanta cikin kulawa da sauti mai ɗan girma. Kai tsaye ta ce, "A hakan zaki zama likitan? Kina skipping lokacin cin abinci? Cinye ki tashi ki je ki gyara falon Abba kafin bakinsa su zo." Kamar yadda yake ɗabi'arta, ɗagowa ta yi ta kalli Anti Sa'ada ɗin kaɗan tare da ɗan yaƙen guntun murmushi. Tana ɗaukan plate ɗin ta fara cin abincinta a natse. Ƙura mata ido Anti Sa'ada ta yi tana ƙarewa kyakkyawar fuskar ta zuwa yanayin sanyin da natsuwar ta kallo. Duk yadda ka kai ƙarshe da sanin halin mutum da yanayinsa, ba za ka taɓa iya gane halin da zuciyar Zainab Laila take ciki ba. Yarinya mai tsananin zurfin ciki da wata irin juriya da tawakkali, ba ta bayyana da fushi ko ɓacin rai, ba ta da hayaniyar da zaka kuma gane farin cikinta. Abu ɗaya ke bayyanar da halin da zuciyarta ke ciki ko yanayinta shine murmushinta, wanda shine abin da ke bayyanar da zallar ɗacin da take ciki. Mahaifinta ya yi auren sirri da 'yar uwar dangin nesa sosai ta babban amininsa da bai da tamkarsa. Sun taso tare, sun girma tare, tarin arziki, suna da ɗaukaka ya rage kusancinsu saboda nisa da aminin nasa ya yi masa. Ba wai don sun rabu ba, har yanzu suna tare matuƙar aminin nasa yana ƙasar. Ya yi auren sirri ne da 'yar uwar dangi ta aminin nasa ba tare da sanin matarsa ba, wadda dukkanin yardarta da soyayyarta, ƙaunarta da dangantaka suna kansa saboda tsananin yardarta da shi 100%. Ba taɓa zarginsa ko kuma tunanin zai iya cin amanarta ko ha'intarta ta kowane ɓangare ba, musamman saboda suna da iris ɗaya da suke tsananin so da ƙauna, Sa'ada. Sai da ya shekara 6 da auren Zainab cikin sirri da tsananin so da ƙauna mai ƙarfi da baya iya rabuwa da ita, kafin Allah ya bata cikin da ya yi sanadiyar fitowar auren. Bata da labarin aurensa, sai dai ta samu labarin haɗarin da ya samu mai tsananin gaske akan hanyarsa ta kai matarsa asibiti tana naƙuda a jihar da ba tasu ba. A karon farko da wani babban al'amari ya jijjiga izzarta da take ganin tana da ita a zuciyar mijinta, duk wata yardarta da soyayyarsa ta rushe tare da wani irin kunci da ya shiga cikin zuciyarta tsawon shekarun da take dakonsa har yanzu. Bata san auren mijinta ba, sai dai gawar matarsa ta gani da lafiyayyar jaririya da aka bar mata, wadda kallo ɗaya ta kasa mata saboda ba ta son shedan ya ribaci zuciyarta da cutar da ɗan kowa. Bata taɓa son yar ba wadda ta ci sunan mahaifiyarta, wato sunanta Zainab. Ba taɓa son ta ba kamar yadda ba taɓa ƙin jininta ba. Ba ta kallonta saboda kada ta cutar da ita. Ita ba jahila ba ce, ta san babu haƙƙi akan yarinyar na abin da ya faru, sai dai kuma ta kasa hana zuciyarta yi mata kallon ita ce sanadin dalilin tarwatsewar rayuwarsu duka, saboda rabon haihuwarta ne ya yi sanadin komai. Tun accident ɗin da abban ya yi ya rasa ƙafafuwansa, a zaune yake cikin kujera. Daga zaune sai kwance tsawon shekarun da suka ja masu tsayi sosai. Bai taɓa ganin laifin Momi ba, amma kuma bai taɓa daina roƙonta ba daga kwancen akan ta samu wani fili kaɗan a zuciyarta da za ta saka masa Laila, saboda ba ta da kowa sai shi, shi kuma haka tasa ƙaddarar ta zo, bai da wani abu da zai iya yi mata a matsayin uba. Rayuwar Laila rayuwa ce mai cike da zallan kaɗaici da maraici. Tunda ta fara wayo ta ga yadda Momi bata taɓa kallonta ba, bare amsa ko gaisuwarta, amma kuma bata taɓa hantararta ba. Sai ta taso cikin juriya da rungumar rayuwar a hakan, tare da yadda da cewa tabbas ita ce sakamakon cin amana da ha'incin da aka yi wa Momi, wanda ya rusa rayuwarta da kwanciyar hankalinta na gidan aurenta. Don kuwa tun a lokacin Momi ta rasa miji, tun da ya koma bai da wani amfani a gare ta da 'yarta, tun daga kan auratayya har kan sauran haƙoƙin. Da wannan a zuciyar take kasa jin ɗacin Momi, saboda kowane shashi tabbas ita ce mummunar ƙaddarar da ta ɓata rayuwarsu. Shi yasa ta sadaukar da tata rayuwar da kanta gurin bauta wa Momi da Anti Sa'ada, ko za ta iya biyan su ta wani shashen abin da abbanta da mahaifiyarta da ba ta rayu suka yi musu. A rayuwarta, cinta da shanta tare da karatunta, Momi ce ta ɗauki nauyi a bisa ga aikin wahalar da take musu. Tun bayan da ta girma aka sallami mai aikin da ta raine ta har ta girma, ragamar aikin gidan ya dawo hannunta, tun daga kan girki da tsaftar gidan. Sam rayuwar Momi a bauɗe take wanzuwar Laila a rayuwarta, saboda tuni ta rasa annashuwa da dariyarta har ma da murmushinta. Rayuwarta ta koma wata irin cunkusasshiya, kasancewarta cikin mutane masu tsananin riko a zuciya.
Shi yasa duk tsawon shekarun bata taɓa jin sassaucin abin da take ji ba akan al'amarin. Babban abin da yake tattare da rayuwar Laila na natsuwa da kwanciyar hankali shine tsananin ƙauna da soyayyar da mahaifinta ke mata mai tsanani, da wadda 'yar uwarta Anti Sa'ada ke mata. Don kuwa Anti Sa'ada ita ce gatanta a fili da ɓoye, saboda ita ce ta tsaya kai da fata a gurin mahaifiyarsa, a gurin mahaifiyarta ta roƙi alfarman ba wa Lailan damar karatu bisa ga neman alfarmar za ta karɓi ragamar aikin gida. Da wannan Laila ta samu ta yi karatu a makarantar gwamnati mai dama-dama har ta samu ilimin bokan da take da shi, saɓanin ita Sa'ada da ta yi karatun private school mai kyau. Anti Sa'ada ce gatanta a duk abin da ya danganci haƙƙin da ke rataye akan iyaye na kula da ita. Shi yasa koyaushe Abba ya buɗe ido akan Sa'ada yake mata godiya cikin tsananin ganin ƙimarta ita da Momi, saboda kuma koma yaya ne da dukiyar momin Sa'ada ke yi wa Laila hidima, wanda ita ma momin rufin asiri ne kawai na 'yar kasuwancin buga-buga da take don tallafawa rayuwarta da ta 'yarta da Abban da 'yarsa da suka zamar mata wani babban jarabawar rayuwa. Mahaifiyarta ta rasu ta barta a ranar da ta haife ta, don haka bata san wani shakuwa ko sake ta yi wasa tare da wani ba. Mahaifinta ne kuma kwance ta buɗe ido ta gansa. Anti Sa'ada kuma kallon wadda ke tallafe da rayuwarta take mata, duk da a zuciyarta matsayi da girman ƙaunar da take ma Anti Sa'adan daban ne. Ajiyar zuciya Anti Sa'ada ta sauke lokacin da ta ga Lailan na aje plate ɗin gefe ɗaya alamar ta ƙoshi. Ta ɗauki ruwan da ke da sanyi sosai sai kuma ta maida ta aje don ba ta shan ruwa mai sanyi saboda lafiyarta na ɗaya daga cikin abubuwan da take kiyayewa, ba don kanta ba sai don kula da Abban da gidan gabaki ɗaya, don kuwa idan ta kwanta ciwo komai cak yake tsayawa a gidan, duk da ba wani babban gida ba ne ko gidan taro, su kaɗai ne a gidan wanda yake da iya nasa girma na masu rufin asiri. Miƙewa tsaye ta yi ba tare da ta kalli Anti Sa'ada ba, ta nufi ƙofa ɗauke da plate ɗin da ruwan sanyin tana cewa, "Zan je na fara aikin abincin rana, lokaci ya fara ja." Ficewa ta yi ta bar Anti Sa'ada na bin bayanta da kallo kamar koyaushe, cikin jin ƙauna irin ta jini da kuma tsantsar burgewa da Lailan ke bata a koda yaushe. Don ko babu abin da Laila ta baro na mahaifiyarta, tun daga kalar fatarta da jikinta da tafiyar da ma sanyi da natsuwar, wanda hakan ke sa ko da mugun abu Momi ba ta ƙaunar kallon fuskarta sai da dalili, wanda kallo ɗaya take mata ɗauke kai. Ita kanta Anti Sa'ada so ɗaya ta ga fuskar mahaifiyar Laila shine lokacin da suka je asibiti tare da mominta da aka kira kan cewa Abban ya samu hatsari, aka kai su har gadon mahaifiyar Laila a lokacin da ta haife ta. Kallon mintuna masu tsayi Momi ta yi wa Zainab da jaririyarta kafin suka juya suka fice. Bata sake ganin fuskar ba har yau sai dai akan fuskar Laila. Wayar ta ɗauko ta danna kiran Umma Jamila, yayar Momi, wadda ke ji da Sa'ada ɗin ita ma kamar ita ce ta haife ta, saboda ita ba taɓa haihuwa ba. Dan madaidaicin kicin ɗinsu ta isa ta ajiye plate ɗin hannunta tare da ɗora ruwan da ta da su akan firij su huce kafin ta sha. Ta tattara kayan da aka yi amfani da su ta fara wankewa cikin ɗan sauri saboda lokaci ya ja mata sosai. Tana gamawa ta goge kayan ta saka a kwando, ta ɗauko tukunya ta kunna lafiyayyen risho ɗinsu babba, ta ɗora abincin rana, ta fito ta nufi falon gidan wanda yake ɗauke da ɗakin Momi gefe sai na Anti Sa'ada a gefensa sai nata daga can gurin hanyar fitowa falon. Tsaf ta gyara falon, ta nufi ɗakin Momi ta gyaro, ta koma ɗakin Anti Sa'ada ta gyara kafin ta fito ta nufi falon abbansu da ke ɗayan gefen ta shiga da sallama, duk da ta san suna daga ƙurya Momi na magana da shi, wanda sai babban al'amari ne ke sa Momi magana da shi, don har yanzu babu wanda ya sani akan akwai aure tsakaninsu har yanzu ko kuwa zaman rufa ma kai asiri suke yi. Ita dai abin da ta sani a gidan shine zaman alfarma take. Gyaran falon take yi cikin natsuwa sai ga Momin ta fito ta fice, har lokacin bata ɗago ba sai da ta gama gyarawa kafin ta nufi ɗakin Abban. Da sallama idanuwanta a kansa ta ƙaraso ta fara gyaran ɗakin, duk da babu inda dauɗa ko rashin tsafta yake a ɗakin, kullum tana gyarawa. Haka ma kullum sai Abdullahi ya zo ya yi wa Abban wanka da wasu abubuwan tare da wankin kayansa. Daga zaunen da yake kansa a langabe gefe ya zuba mata ido cikin yanayi mai tsananin ɗaci da damuwa tare da tausayinta mai tsanani. A kan idonsa ‘yarsa da Zainab ta taso cikin bauta da rashin walwala, ta taso cikin kaɗaici da maraici. Ba don Sa'ada ta tallafi rayuwarta ba, da zuciyarta ba za ta iya kawo yanzu tana ɗaukan tsananin baƙin ciki da damuwarta ba. Shi yasa har abada ba zai daina gode wa Sa'ada ba da mominta ba, ko yaya ne dai sun tallafa wa rayuwarta lokacin da baya iya tsinana mata komai a matsayinsa na mahaifinta. Sai dai babbar gagarumar damuwarsa shine Shin wane irin hali za ta shiga idan babu sa? Ta yaya za ta yi rayuwa kamar kowa ta samu farin ciki? Ya tabbatar da rashinsa zai ƙara juyar da duniyarta ne ga baki ɗaya, saboda har abada za ta ƙare a bauta da wahalar gidan. Don kuwa kowane lokaci Sa'ada da ke tallafarta za ta yi aure ta tafi ta barta. Hawaye ne suke bin fuskarsa suna gangarowa zuwa kan kafaɗarsa da kayansa. Zuciyarsa na tsananin ƙuna cike da damuwa. A jikinta ta ji kukan mahaifin nata yake yi. Ta waiwayo a hankali, a natse ta kalle sa da idanunta da a koyaushe suke hasko masa mahaifiyarta. Ya rintsa ido, hawayensa na tsananta gudu. Alamar kuka ne mai tsanani yake yi a zuciya, don bai da lafiyar fitar da sautin kukan ne. Karasowa ta yi gabansa a natse, cikin sanyi ta zauna tare da ɗan sauke kanta ƙasa tsawon mintuna ba tare da ta ce komai ba. Tishu da ke gefe ta zaro guda uku, ta ɗago fararen idanuwanta da suka yi ja take ba tare da hawaye sun taru cikinsu ba ko kuma sun gangaro, ta zuba wa abban, ta kai hannu a hankali ta fara share hawayensa, wanda hakan ya sa hawayen nasa suka sake barkewa ba ƙaƙƙautawa. Yana jin raɗaɗi da zafin zuciya, ba damar furtawa ko kuma bayyanawa. So yake buɗe baki ya saka mata albarka tare da bata haƙurin yadda ƙuruciyarta da yarintarta take neman ƙarewa a gurin ɗawainiya da shi. Bata ce komai ba sai share hawayensa da take yi a hankali tana kallonsa. Ya san ba za ta yi magana ba saboda yana iya hango tsananin ɗacin da zuciyarta ke ciki a ganinsa a hakan. Don haka ya fara ƙoƙarin danna kukansa, yana ɗan sauke kansa da ƙyar saboda wani lokacin kasa kallonta yake yi saboda nauyi, duk da yana matsayi na uba. A hankali a hankali take karasa goge hawayensa har zuwa kan rigarsa sama-sama cikin natsuwa. Damƙe tishu ɗin ta yi a tafin hannunta bayan ta gama goge masa, ta sake ɗagowa a hankali cikin sanyi da natsuwa ta kalle sa. Tsananin ƙaunarsa na bayyanuwa akan fuskarta. Ta buɗe baki a natse ta ce, "Har abada ba zan daina sake faɗa maka ba, ba laifinka ba ne, ƙaddarar mu ce mu duka a haka. Allah bai ɗauki ran mahaifiyata saboda wannan al'amarin ba, ya karɓi ranta ne saboda lokacinta ya yi. Ka daina kallon kanka a matsayin uba da ya gaza, kallon ka ko a haka yana bani natsuwa da ƙarin ƙarfin tawakkali ga Ubangiji. Ka cire damuwar yanayin zamana da rayuwata, saboda ban taɓa ganin laifin kowa ba a game da hakan. Idan dole ana son ganin laifin wani, ni ce mai laifin, saboda rabon haihuwata ne, rabon zuwa na duniya ne ya zo ta hanyar tarwatsa rayuwar ku duka. A hakan har abada ba zan taɓa daina yi wa momi addu'a ba, saboda koma yaya ne bata bar ni na yi rayuwar titi ba. Ta bar ni ina rayuwa a ƙarƙashin inuwarta da ta ‘yarta, hakan ma ya isa ka gode ma Allah." Rintsa idanuwa yayi yana ɗan ɗaga mata hannu kaɗan akan ta kama. Kama hannun nasa ta yi ta damƙe. Suka sauke aziyar zuciya a tare, kowanne yana kallon ɗan uwansa, sai da ta ga ya ɗan kawar da damuwar kafin ta saki hannunsa ta ƙarasa gyara ɗakin, ta dawo gabansa ta ɗauki ruwa ta zuba a kof ta kai bakinsa tana basa. Wasu na shigewa wasu na zubowa, tana gogewa da tishu. Tana gama basa ruwan ta sake goge masa jiki kafin ta fice daga ɗakin ta koma kicin gurin aikin abincin da ta ɗora. Ƙarfe 1:30 ta gama komai, ta sake gyara ko'ina, ta nufi ɗakin tarki da ɗan ƙaramin toilet a ciki, ta yi wanka tare da alwalar sallar azahar. Ta fito ta fara yin sallah kafin ta shirya cikin doguwar rigar atamfa wadda Anti Sa'ada ta bata, don kuwa kaf suturar ta kayan Anti Sa'ada ne. Bata taɓa saka sabon kaya a rayuwarta ba sai kayan da Anti Sa'ada ta saka ta cire ta bata. Duk da bayan kusan shekaru 8 zuwa 9 da Anti Sa'ada ta bata akwai bambancin jiki, don Anti Sa'ada ba ramammiya bace, haka ma ba wani kiba ne da ita ba. Sai dai ba ta da tsayi, saɓanin ita kuma da take da ɗan tsayi daidai. Haka ma ba ta da jiki, amma ta fi Anti Sa'ada nonuwa, saboda Anti Sa'ada jikin ne kawai da ita, ba ta da nono ko kaɗan. Wasu kayan idan Anti Sa'ada ɗin ta bata tana kai su gurin wata tela da ke anguwar a rage mata, wasu kuma hakan nan take yawo cikin su. Fitowa ta yi ta nufi kicin ta ɗauko abincinsu. Momi da Anti Sa'ada ta fara kawowa falo don nan suke cin abinci. Kicin ta koma, a can ta ci nata sama-sama. Tana gamawa ta nufi falon abbansu saboda ganin lokacin shan maganinsa yayi. Da sallama ta shiga falon kai tsaye, sai ta ga baki, ba kuma kowa bane face Dr. Abubakar, wanda yake babban orthopedic likita ne. Ya san abban ne, shi yasa har lokacin yake riƙe da ragamar kula da abban da kyau. Haka ma da kansa yake dan dudduba sa a ta ɓangaren paralyze ɗinsa da ya saka gefen jikinsa baya aiki sosai, duk da ɗayan gefen ba laifi yana aiki. Kuma a hakan dan ma ya tsaya tsayin daka ne akan nema wa abban lafiya, shi yasa ba wani sosai ne ba rashin aikin gefen, dan wani zubin ba ma a ganewa. Tare da Abdullahi, babban yaron abban, wanda har lokacin halacci yasa yake tare da shi yana taimakawa gurin hidimar kula da shi.
Kusan duk wasu hidimar asibiti ma dai shine yake jagoranta, sai dai Laila ta bisa a baya. Ganin su kowanne fuska ba wani walwala yasa ta juyawa ta koma a hankali bayan ta gaida Dr. Abubakar ɗin cikin natsuwa. Bayan ta dukkanin su suka bi da kallo, har Dr. Abubakar ɗin, wanda ya riga ya san damuwar Abba ba akan rashin kyawun result ɗinsa da suka fito na asibiti ba ne, akan yarsa ne, wadda yake jin koyaya ne idan yana raye tana da abun kallo da dogaro, ko da bai da wata moriya a gare ta. Daga shi har ita suna ɗebe ma juna kewa da bakin ciki. Ajiyar zuciya Dr. Abubakar ya yi shi ma cike da tausayin Abban da ma Lailan. Ya ɗago ya kalli Abdullahi, ya miƙa masa wasu takardu ya ce, "Malam Abdullahi, karɓa wannan dan Allah, kai min mota, ina fitowa." Karɓa yayi cikin girmamawa, jiki a sanyaye ya fice. Bayan fitar Abdullahi, sake sauke numfashi Dr. Abubakar yayi tare da kallon Abba da yayi nisa cikin tunani. Fuskarsa babu wani alama da yake bayyanar da yanayin da zuciyarsa take ciki. Zuwa yanzu zuciyarsa ta fara riƙewa da tawakkalin tabbas komai ƙaddarowar Ubangiji ne. Duk ƙaunar da yake wa ‘yarsa, ya san idan lokacinsa yayi Allah ba zai bar sa ba. Haka ma babu wata ƙaddara da Allah ya sako mata da zai iya sauya mata. Result ɗinsa sun nuna infection da ya shiga ƙashinsa tun farko farkon haɗarin da ba a yanke kafafun ba sun yi yawan da har sun fara shiga jininsa. Tabbas ya san yadda yake ji a jikinsa, lokacinsa ya kusa zuwa. Sai dai duk ya kalli Laila da rayuwar da zai batta a ciki, hankalinsa tashi yake yi ya bar jikinsa. Tsoro da fargaba tare da kuka ne suke lulluɓe su a duk lokacin da ya yi tunanin hakan. Alhaji Mahmud, tabbas rikicewar lafiyarka a 'yan lokutan nan suna da babban nasaba da damuwa da kunci da kake tarawa a ranka. Da za ka sassauta damuwa da tunani, ka samu hutun zuciya da na ƙwaƙwalwa, ko yaya ne za a ringa samun sauƙi, ko yaya ne kuwa. Sun koyar da kai Abban yayi a hankali cikin irin yanayinsa na masu ciwo irin nasa, ba tare da ya iya koda ɗago idanunsa ya kalli Dr. Abubakar ɗin ba. Shiru suka yi kusan tsawon mintuna kafin Dr. Abubakar ɗin ya miƙe tsaye yana kallon Abban cikin kulawa ya ce, "Zan tafi, gobe zan dawo, za mu sake ɗibar sample a jikinka, insha Allah sai mu gwada wani awon magani. Allah ya ƙaro lafiya." Juyawa yayi ya fice daga ɗakin. Har lokacin Abban bai motsa ba, yana yadda yake. A hankali idanuwansa suka sauya zuwa ja, jikinsa na ɗaukan zafi na wani irin zazzaɓi mai ƙarfi da ya saukar masa a take. Sai dai zuciyarsa ta riƙe, ya kasa tunanin komai sai na mutum ɗaya da ya faɗo masa a rai, wato babban amininsa, wanda shi kaɗai ne zai iya magance babban abin da ya zo ya tokara ransa tsawon shekaru, wato damuwar Laila. To masu kallon mu da sauraron mu, duka duka anan muka kawo ƙarshen kashi na farko na wannan littafi. Sai ku biyo mu don jin ya za ta kaya a cikin wannan littafi.